Shige da wasanni da abubuwan da ba su kamata ba, ki ce dole sai uba ya dawo ya yi magana, ke ba za ki ce komi ba, za ki saba ba, za ki hana ba. Kaga sai a samu rata mai yawa ta yadda ɗiya za su yi ta abubuwan da uba bai ma san da su ba, saboda lokuta da yawa baya gida. Amma ke kina tare da yaranki, ke ce ke kamata ki ba su tarbiyya, ki kula da yanayin su. Sai abin da wato ba a rasa ba sai ki sanar da uba, yaro kaza bai yi kaza ba, misali yaro ya ƙi zuwa makaranta, ko kuma yana fashin makaranta, ko yana retar, yana makara da sauransu, wannan sai uba ɗauki mataki. Amma kula da zuwan su makaranta da kuma kula da yin karatunsu da maraji'a da abin da ya kamata su yi cikin gida, duka wannan uwa ce ya kamata ta ba da kulawa a kai, domin uba ba ko da yaushe yake cikin gida ba. Da haka dai uwa ta ba da haɗin kai, ta ba da gudunmawa mai yawa a ɓangaren tarbiyyar yaranta, wato kada ta saka ma miji ko uba wato ragama shi kaɗai, ta ce shi ne mai gida, shi yake da haƙƙin wani, alhali tana damar da za ta yin wani abu a hiye da shi uban. To wannan dai shine bayani akan uwa mace. Kusan tun daga darasi na 9 har zuwa wanga na 10 muna magana ne akan matsaloli da ya kamata uwaye mata su yi maganin su, wato a matsayin su na masu ba da tarbiyya ko masu zama tare da yara a kowane lokaci a cikin gida, wanda suna da kaso mafi yawanci a ɓangaren tarbiyya, kuma yara sun yi sabo da su bisa ga uwaye maza kin. To ya ce kada ki sanya mijinki a cikin ƙananan abubuwan da ba su kamata da shi ba, wato ki shagaltar da shi a kansu. Ki riƙa tattaunawa da mijinki lokacin da yake cikin farin ciki, lokacin da kika yana cikin nishaɗi da farin ciki, ba sai ka ga hankalin shi ya tashi ba, yana cikin damuwa, yana cikin tashin hankali, sai ke ta kawo mai matsaloli. Ai ba ai kaza ba, ai an yi kaza, yaron bai zuwa karatu, ko yaro ya aikata kaza, ko ya yi laifi kaza, ki ƙara mai rigima, kashi shi ma hankalin shi a tashi. A ki bari yana cikin natsuwa da kwanciyar hankali, sai ki tattauna da shi, ya kamata a ɗauki mataki akan kaza, yaro kaza bai yi kaza ba, ko su wane ba su aikata kaza ba, ko ga abin da yake wakana, ga abin da yake wakana. Wannan sai a samu fahimtar juna, wato lokacin da yake cikin natsuwa da kwanciyar hankali kenan, sai a san abin da ya kamata a yi a ɓangaren tarbiyya kenan. To sai ya ce ke ƙoƙarin sama masa wani irin yanayi mai ɗaukar hankali domin ya samu natsuwa kuma ya samu hutawa, sai ya samu wato ya samu ya huta kenan. Sai kuma ya zauna tare da yaransa, ki ba shi labarin irin ƙaunar da yaransa suke masa, sannan da kuma irin yawan shauƙin da suke masa idan baya nan. Kuma ki sanar da shi cewar kina yaba ma ƙoƙarinsa da yake yi sabida ku, kuma kina tausaya masa akan wahalarsa wato akan ku. Ba samu wata wato shaƙuwa a tsakaninki da mijinki, wato sannan ki yi ƙoƙarin jawo hankali. Samu mu ida rezon yana yi na tsaya dai ya ba mu lokaci mai tsawo ba mu ida ba. Insha Allah dai a gurguje mu gani. Wannan dai matashiya duka dai muna magana akan mahimmancin da uwaye mata suke da shi a ɓangaren tarbiyya da gudunmuwar da ya kamata su ba da mai yawa kamin a kai ga uwaye maza kin. Wato uwaye mata su suke da lokaci mai tsawo tare da iyalansu, tare da yaransu a cikin gida, wanda idan aka zamo wato uwayen suna ba da mahimmanci, suna ba da kulawa da ya kamata, to za ka ga wato kusan rabin tarbiyya ko kaso 2 cikin 3 na tarbiyya duka sun magance shi kamin ma uba ya zo ya yi nashi ƙoƙarin. Kenan dai mahi yawanci tarbiyya uwaye suke ba da ta mata. Shi ya sa ma har da Hausa ana cewa idan ka ga wato ɗa na gari ko kuma ka ga mutum wanda ya tashi na gari mai tarbiyya ta kirki, to ka bincike uwarsa kenan. Mahi yawanci daga nan ake samun wannan. Haka ma ɗiya mata, musamman ɗiya mata sukan samu mahi yawancin tarbiyya akan uwayensu mata ne. Duk wata al'ada da ɗabi'a da wato abin da uwa take mace, to mahi yawanci ɗiyarta mace tana tasirantuwa da wannan wato fiye da shi ɗa namiji ma. To shi yasa uwaye mata idan suka zan nagari sai su ba ɗiyansu tarbiyya ta gari, sai ɗiyan su tashi da tarbiyya, su ma su tarbiyyantar da ɗiyansu idan sun yi aure, su maza ne ko mata, su tarbiyyantar da gidajensu, wato mata su zo da tarbiyya gidajen. Uwa mace ta yi ƙoƙarinta wajen ganin ta kula da tarbiyyar wato yaranta kenan, ta ba da mahimmanci akan tarbiyyarsu. Shi ne ya ce wato uwa mace ki riƙa tattauna Wallahi mishkila réseau yau dai ba mu da abin nan kenan. Bayanin duk ya kakkatse malam saboda matsalar réseau wallahi. Sai haƙuri. Shi ne ya ce ki riƙa tattauna da mijinki lokacin da yake cikin farin ciki, wato don cimma manufarku wato a kan yaranku. Ki riƙa ba shi labarin abin da wato yaransa suke yi na kirki a kowace rana. Idan kuma har mijinki ya dawo daga wajen aiki, ya shigo gida, ki yi ƙoƙarin sama masa wani yanayi, wato sama masa wani yanayi wato domin ya samu natsuwa, yanayi mai ɗaukar hankali domin ya samu natsuwa kuma ya huta, sai ya samu ya zauna shi da yaransa. Ki ba shi labarin irin ƙaunar da yaransa suke yi masa da kuma irin yawan shauƙin da suke yi masa idan baya nan. Kuma ki sanar da shi cewar kina yaba ma ƙoƙarin da yake yi sabida ku, kuma kina tausaya masa akan wahalarsa akan ku. Bayan kin bi wannan matakin don ganin kin haɗa alaƙa tsakanin wato uba da ɗiyansa, kin haɗa alaƙa a tsakanin wato uba da ɗiyansa, sannan kuma kun samu wata shaƙuwa a tsakaninki da mijinki, wato sai ku yi ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe a wajen tarbiyyar ɗiyanku. Kuma ki riƙa tambayar sa menene ra'ayinsa akan wato a game da ɗiyan naku. Ki riƙa tambayar mijinki menene ra'ayinsa, me ya ga ya dace a yi akan yaran nan, me ya kamata a yi, me ya kamata a bari. Ku riƙa tattauna tsakaninku, kuna shawartar junanku, kuna bayani a tsakaninku da juna domin a fahimci juna, a san kuma inda za a.